Da zuwa Fa'ida ta Kowa. Danna subscribe, wato rijista, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Mun gode. To, assalamu alaikum masu dakon mu a daidai wannan lokaci. Ga mu mun dawo domin za mu ɗora a inda muka tsaya a shirinmu na Ina Mafita. Don haka masu sauraron mu, sai ku biyo mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Yau da za ku gani, da kun ga fuskarsa yadda ya wani murmushi saboda na ce na FCE Kano. To, ga bayani na soyayyar samari da 'yan mata da muke ta gani a duniya a wannan lokacin namu. Akwai wata da ta yi min wani voice. Zan so mu sa wannan voice ɗin, amma ba a wannan shirin ba ne. Ina jin sai na ran Laraba zan tambaye ta in ta amince in ɗan saka, tunda dai ba sunanta za mu faɗa ba, kuma muryarta ba lalle kowa ne zai fahimta ba. To amma dai a yi mana wannan bayani.
Me yasa, akan me ta yi voice ɗin?
Akan iyaye, wai irin tarbiyyar, dan hacca ta yi wai bari ta ɗora mu ni da kai, bata san kai ɗan yaro ba ne, ni ce tsohuwar. Ta ɗora mu mu akan mu ne wai ba ma yi wa yaran mu tarbiyya kamar yadda ta dace, kamar yadda mu iyayenmu mu kuma suka yi mana. Me yasa haka? To shine bayanin nata.
Na gane, na gane. To Allah ya datar da mu.
Amin.
A yawanci nakan faɗa, nakan ce idan kin san har manya wataran sai su zauna suna yi wa yaran gori. Mu sanda muna yara ba haka muka yi ba, mu kaza, mu kaza. To amma muhimmin abin shine nakan faɗa cewar yadda wani malamin mu yakan faɗa, lokacin da yaro ya zama nagari, jinjinar ba gare shi take ba, jinjinar ga iyayensa suka yi take, wayanda suka yi tarbiyyance shi ya zama nagari. Saboda haka yanzu dattawa masu shekaru su daina ganin birgewa ce don sun ce yaran yanzu sun lalace, kamar suna karɓar wannan ne gajiyawa cewar mun kasa tarbiyyantar yara yadda aka tarbiyyance mu. Tunda duk wanda ya taso 'yan shekaru kaɗan baya, Anty Lami, ai ya san yadda yake samun close monitoring, in ji Turawa. Yadda a gidansu wasu abubuwan ma ba a bar shi ya san su ba, ballantana su fitine shi. Sannan wasu abubuwan ko da aka bar shi ya sani ɗin, an ba shi kulawa ta dab da dab, kulawa cikakkiya yadda abin ba zai cutar da shi ba. Sanda nake cewa wai duka hannu yana cikin miya a lokacin. Ka taso ne wani ya samun wai Bahaushe baya son tsari, irin sabbin unguwanni suka buɗe. Sai ya so a zo a kafa 'yar ƙungiya ai waye, ya ce ai Bahaushe baya son tsari, kawai a ba da list an kasa. Na ce ba rashin son tsari ba ne. A rayuwar da muka taso ta da cikin aminci shi yake hana mu fahimtar sabon tsari. Na ce da ka yi aure, ka yanki guri a gidanku ka zauna. ‘Ya'yanka in ka tafi ka shekara bakka nan bakka da matsala, cikin ƙannen uba da yayyen uba da iyayen uba suka taso. Kuma kowa yana jin wannan ɗan haƙƙinsa ne ya kula da shi. Ta me zai ci, me zai sha, me zai sa, wata ɗabi'a zai yi. Kuma shi ma ɗan ya yadda wa'innan iyayensa ne kamar yadda kake mahaifinsa. Na ce to mun taso cikin wannan amincin, sai yanayin rayuwa ya canja mu, ya zama yanzu in kai auren ka tafi sabuwar unguwa. Na ce wanda ya taso da rubutaccen da tsari wanda ya shiga cikin rayuwarsa, me zai kan ya karɓi sabon tsari na rubutu zai daɗe.
Sosai, zai daɗe kam.
To wannan ya saka lokacin 'ya'yan da ake ta yaba ɗin sun taso da tarbiyya, suka taso a wannan yanayin. Yanzu Anty Lami, ɗanka iya ɗanka ne. Nakan gaya wa iyaye, musamman wannan shirin da muke akan 'yan mata. Da Anty Lami, ɗanka sai ya koyi tarbiyya a gun mutum 10.
Sosai.
Amma yanzu ɗanka ɗanka ne. Yanzu mace ta ɗauki 'ya'yanta ta kai su gidan yarta uwa ɗaya uba ɗaya. Wallahi yar Allah Allah za ta yi 'ya'yan su tafi.
Su tafi.
Wa'innan kwai mugayen hali, batta da ƙwarin gwiwar ya za ta tarbiyyantar da 'ya'yan nan su zama nagari. Akwai matar abokinmu, kullum takan faɗa ita batta so 'ya'yanta su tafi wani gida su kwana. Gidan fa da take faɗa gidan yarta ne. Amma in son samunta ne ko 10 yaro ya kai aje a ɗauko shi. Bata gamsu yar za ta iya luran mata da 'ya'ya ba.
Yadda zai kwana.
Da ranta fa kwana ɗaya ko biyu. To yawanci irin waɗannan abubuwan shine za ki ga muna tsintar kanmu, shi yasa muke gaya iyaye ku daina kurin cewar ku da kuna yara ku nagari ne. Sanda kuka zama nagari, Jinjinar ga iyayenku take da suka tarbiyyance ku kuka zama nagari.
Sosai kuwa, sosai kuwa. Ai ko kallon mutum aka yi za a ce, "Oh, ɗan gidan wane ne, kai wane dai mutumin kirki, ga 'ya'yansa ma sun zama mutanen kirki."
To amma wallahi yanzu Anty Lami, da yawan yara suna zama na kirki ba don iyayensu ba.
Ƙwarai.
Wani wallahi duniya ce take koya yaron hankali da rayuwa. Amma dai iyaye wai su ce wai yanzu yanayi ya canja, ba na cikin dangina da za su taya ni tarbiyya. Gidana yana can darmana ni kaɗai. Ya zan ƙara kulawa a kan wacce ya kamata na bayar ta iyaye? Babu ruwansu. Ta iyayen ma ba ta samuwa.
To wani ai da gangan yake nesanta kansa ma da iyayen.
To, to, to,
Da gangan ake nesanta kai da iyayen. Ni ba zan zauna a cikinsu ba, kar a zo a dame ni, a dami iyalina kaza haka.
eh, ka a daman kai wannan da haka. Wannan kula da suke bayarwa wai damun iyali ne. Wani ya zo min da matsala ya ce ya samu gidansu haka an rabon gado da waye, sai ya samu guri mai kyau. Ya siyi na 'yan uwan ya gyara ya gina ya bene. Sai matar ta ce ba za ta dawo ba.
Yawwa.
Na ce ya zo yana ta fushi tana baƙin ciki da cigabansa, na ce ba haka ba ne. Na ce kuna can a bariki kuna rayuwa ku ka kama mata gida. 'Yan uwanka sai su yi wata ba su je ba ko wata 5.
Ba su je ba. Ƙwarai.
Na ce yanzu ka dawo da ita tsakiyar 'yan uwanka kullum tana aiki, tana fita cefane, tana fita inda ta ga dama. Na ce in ka kawo ta nan ka kawo ta gun da za a taya ka kiwo. Ita kuma ba za ta so ba. To mu ma yadda kika faɗa mazan wasu na ganin cikin zaman nan zai zama min sa ido, ni da 'ya'yana za a damun gara in fita. To fitar ita ma tana da nata haɗarin. Sai duk sanda ka fita da 'ya'yanka to ka sani wallahi zaman gida ya kama ka, zaman unguwa ya kama ka, ka ga da wa ka fahimci komai akan 'ya'yanka.
Lalle. Sosai. Na fahimtar komai. Ƙwarai da gaske. Caɓi.
Amma hirar ka cewa za ka tafi gurin aiki sai dare za ka dawo, sai ka kowane aiki kake sai ka koyi katse shi. Ka dawo gida Allah ya ga ba ka dawo don komai ba sai don tarbiyyar 'ya'yanka. Sai dole ka gano cikin hikima da wa da wa 'yarka ta kula da wa da wa ɗanka yake kulawa. Amma idan ba mu yi ƙoƙarin cike wancan giɓin na 'yan uwa da suke taya tarbiyya, yayye, ƙanne, iyaye, 'yan uwan iyaye ba, mu ko mun fita sabuwar unguwa, in dai ba mu yi ƙoƙari mun cike wannan giɓin ba, wallahi muna cikin damuwa kuma a cikinta za mu zauna.
Ƙwarai. Muna nan kuma mun rasa ta ina za mu faro gyaran ma.
To wallahi saboda toshewar kai da kuma ya sunansa son zuciya. Kin san son zuciya sai ya maida mai ilimi jahili, ya maida malami jahili, mai ilimi mahaukaci, saboda zai lulluɓe masa.
Ƙwarai. Akwai wannan.
Su haka wannan muhimmin abu ne da ya kamata lallai mu saka a ranmu. Yanayin da muka tsinci kanmu yana da tasiri da abin da ake buƙata a gurinmu a matsayin iyaye. Wajibi ne in muka tsinci kanmu a gurin da ba ɗan tayin tarbiyya. Wani shiri da muka taɓa yi a kan fyaɗe, muka ce yanzu 'yan tayin tarbiyyan su suke taimakawa ma a karya tarbiyya a lalata ta.
Sosai. Ƙwarai. Sosai ma kuwa.
To lokacin da ka tsinci kanka a irin wannan yanayin Anty Lami, wajibi ne ka ninka ƙoƙarinka. Ka ninka ƙoƙarinka gurin tarbiyyar me zan yi. Sanin wannan me ya kamata ka yi ɗin shi zai maka jagora gurin samun cikakken ginannen gida. Mafi yawan lokaci da muke kuka Anty Lami a kan gida ko ba mu tsaya mun gina shi ba ne. Mun zauna har yanzu muna cikin bacci na cewar yadda mutanen baya suka samu gida a gine aka tallafa musu gurin gina gida, mu ma haka namu zai kasance. Su tallafi ne, ka je ka yi aure a gidan iyayenka, kullum suna saita matan nan, suna saita ka, suna kallon menene wata damuwar ta rayuwa sun ɗauke ma economic damuwa. Ba kasafai wanda ya aure a lokacin da yake da damuwar me zai ci ba. Ɗan balangun da zai siyo matarsa ya ɓoye shine kawai damuwarsa, amma dai ɗan tuwon da zai ci zai samu a gidansu a tukunyar gandu.
Shi ne.
To kai ma sai ka sa wai ran yanzu da kai kalar aure na yanzu 2000 ko 1990, wai kuma kana so kai ma ya zama irin na wa'innan na bayan.
No way.
Dole sai kai aiki.
Ƙwarai.
Wallahi sai mun intensifying effort wanda shi zai zama mana guiding force da za mu cimma abin da muke so mu cimma. Har mata yanzu da za mu zo kan shi Anty Lami, da aka samu wani sakarcin wayewa ake ta ziga ta kin cancanci kaza, kin cancanci kaza, kin mukan faɗa kafin wani ya ce miki kin cancanci a baki kulawa a lallashe ki ai waye, shi wanda ake cewa ya lallashe ki, ki kalle shi.
Wannan zai iya aikin? Yanzu gwamnati in ta zo ɗaukan mutum fa aiki, ga kwalinsa ga komai, sai a ce za a yi miki screening da interview.
Sosai, da interview.
Wai gwada ake a ga zai iya abin da kwalinsa ya ce zai yi. Ke ma ki gwada mijinki. Akwai mijin da kin san shi kansa bai gama kula da kansa ba. Shi kansa a hargitse yake, bai san tasa damuwar ba.
Gaskiya.
Bai san ina ya dosa ba. Amma ki kina nan sakarya, kin yo ƙasa da darajar ki, wai kin nuna wannan ne kuma wai zai sama miki makoma a rayuwa. Jagoranci daban, samun makoma a rayuwa daban. Yes, a shari'a miji ne a gaba, amma wani lokacin, Anty Lami, wallahi mata tana buƙatar ta yi kallo na tsanaki, ta ga mijin nan me da me kaɗai zai iya yi. In ta fahimta, ita kuma sai ta zo ta inganta rayuwarta, saboda rayuwarta ce. Saboda haka mu daina sa ran abubuwan da wai all is normal, dole all ya zama is normal. Wannan kuskure ne. So shi ya saka wannan sai ya kamu muka koma mutum batunmu na 'yan mata.
Zancenmu na 'yan mata ba. Nan ai kamar gida ne dai ake gaya iyayen da fa yanzu za su fara tarbiyya kuma sun fita daga cikin gidan gandu.
To wannan a wallahi wallahi sun fita daga gandu.
To wannan tarbiyyar kuma da aka koma can unguwar Turawa yadda za a yi ta.
Tunda idan kin san in da ne iyayenmu, in ka tashi irin haka koma gurin da wannan ya zo wannan ya zo, sai a ce ka koma bariki.
Sosai, ai shi isa na ce unguwar Turawa.
To yanzu haka fa ake, Anty Lami, sababbin unguwannin nan sai ga wasu da yawa ma ba 'yan jihar da kake ba ne.
Sosai, su ne a wurin.
Wasu ba ma ƙabilar ka ba ne. Wasu kuma ruwa biyu ne. Wasu kaza kaza wai, amma har a sannan kana tunanin 'yarka za ta zama ta gari. Allah ya sauwaƙe.
Am.
Kuma ba da effort ɗinka ba. Kai kawai ɗan a ci bilis ne. Kai kawai jira kake 'ya'yan nan su girma, in maza ne su ɗau ɗawainiyarka. In mata ne su girma su zama nagari, su samu maza nagari waɗanda za su ba su kuɗi, waɗanda za su lallashe su. Haba da Allah Alhaji.
Shi me ya yi?
To wani effort ɗin kai, wata shuka kai, wani takin ka saka da kake sa ran zai baka amfani irin wannan? To daga cikin abin da muka kwana a wancan lokacin, sai muka ce ita harkar wannan soyayya ta 'yan mata, akwai 'yan mata da yawa, Anty Lami, da suka zo suna sha'awar shiga amma ba sa so a ji muryarsu ko a ji sunansu, su kaza kaza. Na ce musu to ai kuwa in dai ɗayan biyu ne ba za ku
To ai dole a ji murya. Murya za a ji, amma suna ba lalle ka faɗa ba.
Na ce suna za mu iya ɓoye muku. Suka ce wai suna da maganganu. Kin san Bahaushe in ya ce magana daban, maganganu daban.
Da yawa.
Eh, ai in an ce maganganu, ya gaggaya min maganganu ko ya gayan magana baƙa ce. To suna da maganganu a bakinsu.
Baƙa ce.
To amma dai a wakilcinsu akwai har yanzu 'yan mata, Anty Lami, da samari da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi wa albarkar da suna iya kare mutuncinsu. Akwai yaro da na taɓa haɗuwa da shi a nan a Kano a kasuwar waya. Wallahi da ya ban wani narration mai kyau. Irin yaro ne ɗan gayu, kansa ya yi wannan abun ba ko kwabo, yaron kanti ne. Amma da ya zo da siyayya ta haɗa shi da wasu mata, sai suka yi sanadin da suka mance wani abu a kantin, ya yi waya suka yi makwatancen gidansu, da ya je kai ashe plan suka yi, tsari suka yi na daman sun yi sha'awar ya zo gurinsu da harkar da za su yi.
Au su yaran?
Matan wallahi kuma gida ne irin an yi gida na 'yan gata, an ware wa kowa gurinsa.
Eh, su yaran matan ai. To. Wai, wai.
Akwai inda mutum zai iya shigowa ya shiga wani gurin ma wani bai sani ba.
Eh, ikon Allah. Ba ma a cikin gida a baka ɗaki ba.
Yauwa, ba wai a cikin gida ta inda kamar a ce a falo, ta inda duk wanda zai wuce ta falon nan zai gani, kuma 'yan mata ne.
Eh, yauwa ka san. Zai ga zai za a gani shi ɓangare. Wai, wai, wai.
Ya ce sai da ya je ya fahimci haka, ya ce wallahi bai shiga gidan ba, ya ga yan artabun da suka yi ne mamaki. Na ce to ba ku da yawa.
Ka gan shi da wannan ciko marokon.
Na ce ga kaɗan gayin da ya kamata a ce ba na gari ba ne kai.
Shi ne.
Ka tsallake irin wannan tarko. Ya ce wallahi ba ɗaya ba. To da akwai su ‘yan kaɗan. Amma mafi yawa yanzu soyayyar yanzu a yadda muka faɗa a satin da ya gabata, Anty Lami, a kan dokin shaiɗan ake gina ta. Kuma wani lokacin yarinyar da yaron za su zauna su tattauna, Anty Lami, su yadda cewar ba za su yi aure ba. Ita ma ta san ba za yi aure ba. Shi ne abin da ya haifar da abin kwanan baya ake cewa bestie. Wai aboki ne. Aboki ne. Shi shawara za a yi, kai kanka da ka zo neman auren nata shi ne zai faɗi ya za a yi mu'amala da kai.
Ya ma dace tukunna ko ma bai dace ɗin ba. Ba ma iyayenka ba.
Ba iyaye ba.
Wannan to me ya kawo wannan, Anty Lami? Shine gap alaƙa, tazara da alaƙar iyaye da 'ya'ya ta yi.
Sakaci ma. Iyaye.
To daga cikin shafuka da kuma bayanai da muka samu na soyayya yanzu, soyayyar wasu da yawa, Anty Lami, suna cewa wai yanzu 'yan mata duk soyayyar tasu akan kuɗi suke. To amma gaskiya mu daga bincike da nazarin abin da muka fitar ba akan kuɗi ba ne, akan burgewa ne da yayi. An samu wata, za ki ga a satin da ya gabata ko aka ce wata ta haɗa kai da wani saurayinta sun zo sun sace wani mota. To mafi yawan lokaci suna ajiye Malam Bawa daban ko Alhaji Bawa wanda shi za a tatsi kuɗin a gunsa.
Eh, shi za a tatsa ƙwarai.
Amma wannan shi ai jinjirin tura ne. A ɗauke ka a ɗauki bulumbotinka.
Ɗauke ka, ƙwarai, baby.
In ji wani abokin ai baby.
Baby.
Shi baby ne.
Eh, inda za ka ce wai mai gidanka baby.
To wannan bebin mafi yawan lokaci wallahi suna shekara bai tsinana wa yarinyar nan naira ɗaya ba. Amma za ta zo tana son sa, tana ƙaunarsa, tana jin tsoronsa fiye da kowa a rayuwa har da iyayenta. Me ya saka ya samu wannan katasi ɗin? Yau za mu yi ta dawowa kan wannan magana tazara da iyaye suka bayar tsakaninsu da 'ya'yansu. Me ya saka suka samu fahimta da ya fi su a kan 'yarsu? Shi ya fahimci 'yar, ya gane inda zai doka ko inda zai shaƙe ta daina numfashi.
Ya samu abin da yake
Shi kenan. Amma su ko nan iyaye ne amma sun gaza, a matsayin uba ya gaza gurin ƙulla alaƙa tsakaninsa da 'yarsa. A matsayinta na uwa ta gaza gurin mai da 'yarta 'yarta, ta jawo ta a jikinta, ta fahimci larurarta da kuma inda za ta mallake ta. Har yanzu uba yana ganin da barazana zai iya mallakar 'ya'yansa. Uwa tana ganin da faɗa da barazana za ta iya mallakar 'ya'yanta. Shi ko wancan ya zo ɗan shan kai a banza, ya gano yadda zai ƙulla alaƙa, ya gano yadda zai mallaki zuciyar yarinyar nan. Saboda haka zancen gaskiya, a iya ɗan binciken da muka yi, Anty Lami, da tattauna da muka yi da 'yan matan ta bayan fage, ba iya kuɗi suke kalla ba. Akwai da yawa da suke kallon kuɗi, amma wani lokacin da kuɗin naka za a yi amfani a yi soyayya da wani. Wani lokacin abu wayar da ka kawo shi ya saka yanzu duk yarinyar da ka sayo waya, musamman irin na zamanin nan, Anty Lami, ta sa layinta ya yi wata, karɓi wayar, gwada karɓar wayar da layin ka gani, ko ta gaya ma password ka tafi da ita ka ce za ka yi sati, za ta yi sati a gunka. Ƙarshe zai kawo ƙarshen mu'amalar.
Sosai. Saboda irin waɗanda za su kira wayar.
Wallahi akwai yarinyar da ta gaya min, ta ce ai in saurayinta ya zo hikima take, sai ta cire layinta ta sa wani layin a wayarta. Shine za ta je ta ajiye wayar har ta to sai ya ga ba a yi kiranta ba. Ta ce saboda ta lura in ta sa a fly mode yana ganewa. Wata ran ya taɓa mata magana ya ce wayar ki a fly mode. Ta ce to sai ta canja layin.
Sai ta sa, sai ta bar jirgi ya zamansa a ƙasa.
Sai ta sa wani layin. Eh, ba fly mode, amma tun da layi ne da ba a santa da shi ba.
Eh, wa zai kira?
Saboda to kin ga idan kika ɗauke shi wannan layin ba iya kuɗi ba ne. Shi ya saka iyaye su ɗauki wannan. Duk sanda kika ga ƴarki tana kawo miki kuɗi daga gurin wani, ba shi take so ba lallai. Ba alama ce ta shi take so ba. Wata takan karɓi kuɗin wani ta ce wani ne ya bayar. Amma babban abin da ya kamata mu lura, duk sanda kuɗi ya cika fitowa daga hannun wani, to siye da siyarwa ce. Wani kasuwanci ne ya shiga tsakaninsu da yake.
Gaskiya. Tit for tat.
Yauwa, kada ki taɓa ɗauka yanzu akwai wani mai kuɗi malala gashin tinkiya da ya ajiye kawai zai je wata ta yi dariya ya ebi kuɗi ya bata. So haka dole sai mun taimakawa 'ya'yanmu, sai mun shigo ta ciki mun kula da wannan. Sannan abu na biyu, Anty Lami, yana ɗaya daga wannan abin da wannan soyayya ta entailing shine ke wayewa, shine sabo da muka faɗa a farko. Ko za ku gani mata mafi yawan lokaci yanzu mun tsinci kanmu a wani irin rayuwa. 'Ya'yanmu tun daga shekara 10, 11, 12, 'yan mata nake magana, abin da suke so hurriya, 'yanci. Dukkan abu na alheri in ka samo mata da miji da ka ce za ka haɗa ta da shi, Idan ba ita ta zaɓa ba, komai cika ƙa'idoji da yi na mu'amala, za ki ga ba ta son sa. Menene take so? Shine abin da Bahaushe ya ce ciyawa ba ta kada su sai yar yaɗi. Wani abu ne na banza da kawai ya ƙawatar da ita. To mafi yawan lokaci kuma mu muke jefa 'ya'yan ma a cikin wannan. Kai za ka buɗe ƙofar gidanka kowa ya shiga. Kai za ka yadda kowanne ya zo gidanka da sunan ko menene shi. Wannan ɗan ƙanin yar kakar, wannan tsohon maƙocinmu ne da muka taɓa zama wannan, amma gidanka ya zama open. Yau da gobe wannan 'ya'yan naka da kake zaune da su 'yan mata, to yana ɗaya daga abin da yake suke gina soyayyarsu a kai. Yadda muka faɗa a can farko farkon shirin. Saboda haka ba iya zallar kuɗi ne. Kada iyaye mu sakankance ganin yaro ba shi da kuɗi ko baya ba wa 'yarmu kuɗi, wai mu ɗauka ai alaƙar su wai ganganci, ƙarya ne, babu ita.
Kuɗi ba. An taɓa soyayya ba kuɗi ko ɗan alherin nan ba zai ringa yi ba.
To haka haka to wallahi babu ruwanta. Nan da nan tana nan tana burge ta, yana burge ta, ya ake cewa tana burge ta, yana burge ta, ko ya iya wanka ko ya iya zance. Wani wallahi in yana tafiya sibgatillah, halitta Allah ce, amma wallahi wani in ka gan shi sai ka ga kamar da za a sa masa gashi a jiki zai fi kyau da wani abun ba mutum.
Ba mutum ba.
Ba wai kuma don munin halittar da Allah ya ba, shi da kansa ya ƙoƙobarar da kansa, ya mai da kansa wani mara fasali tun daga kayan da ya sa. Baya rini ba mamatsa, ba sana'a ba karatu. Amma mun bar wa ƙofar 'ya'yanmu suka samu contact, suka samu menene hanyar ƙulla alaƙa da shi. To wannan abin shi ma yana ɗaya daga cikin abin ƙarfi a taƙaicen taƙaita Anty Lami. Saƙon da muke so mu fito da shi ga iyaye don su fahimta shine yawanci daga abubuwan da muka rairayo wanda yanzu a kansu za mu ci gaba da tafiyar da shirin shine kada iyaye su ɗauki kuɗi a matsayin shine babban tushen da 'ya'ya 'yan mata suke gina soyayya a kai. Iyayen mata yawanci akan kuɗi suke gina soyayya. Yawanci waɗanda ta yi aure, aure ya mutu ko ta girma, ita ce take da kullum Anty Lami qualification a cikin ƙa'idar da take sawa na zaɓen mijin aure har da kuɗi. Da wa za ta yi mu'amala har da kuɗi. Amma ita wannan yawanci kuɗi baya ciki, don akwai wata 'yar uwa mai albarka da na gani tana yawan sawa a status da ke ina lambarta. Ta ba ta yi aure ba, amma yawanci tana sa a status wani da ya yi wani haka magana na post cewar kai ka auna kanka ko kai ne ka zo neman aure, ko kai ne kai da ka je neman aure, ka auna kanka da kai ne baban yarinyar za ka ba wa kanka da kanka auren.
Lalle kam.
Ka je bakka da sana'a, bakka da kuɗi, kana koyarwa a makaranta, ka ce wai ka zo aure. To yawanci su za ki ga suna da wannan abin Anty Lami, sun ɗora mu'amalarsu ne akan kuɗi. Duk da gajeren tunani, mu'amala ta aure Anty Lami ta zamantakewar dindindin yau da gobe. Kuɗi suna da rawar da za su taka amma ba su ne komai ba. Wallahi duk wanda ya ɗauki kuɗi a matsayin su ne ginshiƙi da ya kamata a gina aure a kai, bai fahimci aure ba.
Aure a kai ba.
Bai fahimci me aure ba. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama
To ba ga su nan muna ganin 'ya'yan da ake ba masu kuɗin ba.
ya suke ƙariya
Idan abu ya abu ma sai a hana ka ma dangin ka ma ba za ka yi mu'amala da su ba saboda mutum yana da kuɗi.
wallahi. Kuma in kika je wataran kika ga
Ya rufe ka a gida baka san inda ya tafi ba ma, ba mai shiga ba mai fita.
wallahi wataran kuma in kika je kika ƙasƙantacciyar rayuwar za ki mamaki. Shi ya saka ma'aiki sallallahu alaihi wasallama shi da ya faɗi ƙa'idodinsa sai ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawwiju. Idan wanda kuka yadda da addininsa da ɗabi'arsa ya zo, to ku aura masa ‘ya. Iyaye lallai mu kula da ɗabi'un waɗanda suke mu'amala da ‘ya'yanmu. Kada mu ɗauka kuɗi zai iya tasiri ko barazana gurin sa su ko hana su mu'amala da wani. Tun kafin a kawo yanzu an samu hanyoyi da dama yarinya ta tafi ɗiban ruwa rafi za su yi gurin da za su laɓe da saurayi. Balantana yanzu ga wayoyi, in kin hana ta riƙe waya, ai ƙawarta ba a hana ta riƙe waya ba. Wata suna nan a wayarta ma tana da account na WhatsApp na ƙawarta.
Wance ce ƙawata da aka hana ta mu'amala da waya, ga account ɗinta da sun haɗu.
Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe sannan.